Ramadan lale marhaban, haka mun kaso azumi ya zo muna dan muninka ibadodi Ramadan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وكل من تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a daidai wannan lokaci a cikin wannan gidan talabijin in namu mai albarka na Africa TV 3, barkanmu da Allah ya nuna mana wannan lokaci mai albarka a cikin wannan shirin namu Yininku a Azumi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana ibadunmu a cikin wannan watan azumin Ramadana. Allah ya sanya mu daga cikin waɗanda za a rubuta sunansu a cikin ɗiyan aljanna. ‘Yan uwa, a cikin wannan shirin namu za mu jan hankulan juna game da irin ladubba da kuma ayyuka da ake so a gare mu mu musulmi a cikin wannan watan azumin na Ramadana mu yawaita aikatawa domin mu samu gafaran Allah, mu samu yardan Allah. Domin mu sani dai wannan watan azumin Ramadana shine ya fi dukkan watanni alkhairi. Wannan watan azumin Ramadana shine ya fi dukkan watannin shekara gaba ɗaya alkhairi. A cikin shekara akwai wata 12. Wa'annan watannin gaba ɗayansu Ramadana ya fi su alkhairi. A cikin wannan watan azumin Ramadanan Allah ya sabkar da Alƙur'ani mai girma. Wannan watan azumin Ramadana yana tattare da alkhairai masu yawa. Kamar yadda ya tabbata, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza dakhala shahru Ramadan yaqulu li ashabihi: qad ja'akum shahrun mubarakun iftarada Allahu alaikum siyamahu tuftahu fihi abwabul janna wa tughlaqu fihi abwabul jahim wa tughallu fihi ash-shayatin fihi laylatun khairun min alfi shahr man hurima khairaha faqad hurim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da zaran wannan watan Ramadanan, watan azumi ya kama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake masahabbai: lalle Allah ya raya ku, Allah ya nuna muku wannan watan azumin Ramadana ga ya zo muku, wata mai cike da albarka, wata mai cike da alkhairi. Iftaradallahu alaikum siyama, Allah ya farlanta muku, ya wajabta muku ku musulmi maza da mata da ku azumci wannan watan azumin na Ramadana, kamar yadda Allah yake: ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ku masu imani, an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta azumi akan al'ummomin da suka gabace ku. Iftaradallahu alaikum siyamahu tuftahu fihi abwabul janna. A cikin wannan watan azumin Ramadana ana buɗe ƙofofin aljanna gaba ɗayansu. Daga ran da aka ce Ramadanan ya fara, daga yau in an buɗe ƙofofin aljanna gaba ɗaya, ba za a sake ƙulle su ba, ba za a rufe su ba, sai idan an ce wannan Ramadanan ya gama, ya zo ƙarshe. Wa tughlaqu fihi abwabul jahim, ƙofofin wuta gaba ɗaya an rufe wa'annan ƙofofin wuta, ba za a sake buɗe su ba kuma sai idan an ce watan Ramadanan ya zo ƙarshe, Ramadana ya ƙare ya ida. Sannan kuma duk wani shaidani, shaidanu gaba ɗayansu an kama su, an ɗaure su, an ƙulle su, ba za a sakin su ba sai idan an ce wannan Ramadanan ya zo ƙarshe, Ramadanan ya gama. Fihi lailatun khairun min alfi shahar. A cikin wannan watan azumin Ramadan akwai wani dare guda ɗaya lak, wannan daren ya fi wata 1000 alkhairi, shine dare na Lailatul Qadr. Man hurima khairahu faqad hurim. Duk wanda aka haramta mishi alkhairin da ke a cikin wannan daren, duk wanda bai samu alkhairin da ke a cikin daren Lailatul Qadri ba, sannan kuma duk mutumin da bai samu alkhairin da ke a cikin watan Ramadana ba, to wannan faqad hurim, lalle wannan shi an haramta mishi babban alkhairi.
Don haka ya kamata a gare ni, a gare ka, a gare ki, mu dukkanmu gaba ɗaya a cikin wannan watan azumin Ramadana mu tashi tsaye tsayin daka, mu dage, mu ƙoƙarta wajen aikata aiki na alkhairi, aiki na lada, domin mu samu gafaran Allah, mu samu yardan Allah. ‘Yan uwa, mu tuna mu ga watan Ramadana na bara shekara wadda ta wuce, nawa ne ‘yan uwanmu, nawa ne daga cikin iyayenmu, nawa ne daga cikin abokananmu, nawa ne daga cikin waɗanda mun san su da su muka azumci azumin bara, amma wannan na bana in Allah bai nuna musu ba, Allah bai gwada musu ba. Amma ni da kai da ke, Allah ya mana wannan arziki, Allah ya mana wannan alkhairi, ya mana wannan kyauta babba, ya raya mu, ya nuna mana wannan azumin na banan ya zo ya isko mu, muna raye, sannan muna da lafiyan jiki. Don haka ‘yan uwa, kanmu ma kanmu rowa. Don haka ‘yan uwa, mu taimaka ma kanmu da kanmu, mu dage wajen aikin alkhairi, mu dage wajen aikin lada, mu dage wajen aikin ƙwarai, aiki wanda zai sanya mu samu yardan Allah, mu samu gafaran Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, idza kana awwalu lailatin min Ramadan futihat abwabul janna wa ughliqat abwabun nar wa suffidat ash-shayatin wa nada munadin ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi sharri aqsur walillahi utaqa'u minan nar wa dhalika fi kulli lailatin min Ramadan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake, da zaran watan Ramadanan ya kama, daga farkon daren na watan azumin Ramadana, daga nan ƙofofin aljanna, kamar yadda muka gaya muku ɗazu, dukkan ƙofofin aljanna Allah zai ba da umarni, Allah yake a buɗe waɗannan ƙofofin aljanna. Ba a buɗe ƙofofin aljanna gaba ɗaya sai idan an ce watan azumi ya zo, in an ce Ramadanan ya zo, sa'an nan ne Allah yake ba da umarni, Allah yake a buɗe ƙofofin aljanna gaba ɗaya. Don me yasa? Domin wata ne na samun gidan aljanna, wata ne na neman yardan Allah, wata ne na neman gidan aljanna. Don shi yasa Allah zai ki a buɗe ƙofofin aljanna domin ku al'ummar musulmi ta duniya, gabas, yamma, gusum, arewa, a duk inda kuke, da wanda yake a birni, da wanda yake a ƙauye, da namiji da mace, da kowa da kowa, a yi ƙoƙari a dage wajen neman wannan gidan aljanna. Don shi yasa an buɗe muku ƙofofin aljanna domin ku yi aikin da zai sa ku samu wannan gidan aljanna. Sannan ƙofofin wuta gaba ɗaya Allah zai ba da umarni, Allah yake a rufe waɗannan ƙofofin wuta, a ƙulle su, ba za a buɗe waɗannan ƙofofin wutan ba sai in an ce Ramadana ya zo ƙarshe, Ramadana ya gama. Saboda me? Saboda ku yi nisan ku daga duk abin da zai jan ku ya kai ku zuwa ga wuta ta jahannama. Saboda me? Saboda kar ku aikata aikin da zai kai ku zuwa ga wannan azaba ta wuta. Sannan duk wani shaidani, shaidanu Allah zai ba da umarni, Allah yake a ɗaure waɗannan shaidanu, a ƙulle su. In an ƙulle waɗannan shaidanu ba za a sakin su ba kuma sai in an ce Ramadanan ya zo ƙarshe, Ramadanan ya ida. Don shi yasa ‘yan uwa muke ganin a daidai wannan lokacin namu na watan azumin Ramadanan, muke ganin al'ummar musulmi gaba ɗaya kowa ya dage, kowa ya yi ƙoƙari, kowa yana ta aikin alkhairi, kowa yana ta aiki na alkhairi, aiki na ƙwarai. Mu diba mu ga yadda masallatayya suke cika da masu sallah. In ka zo a makare ba za ka samu wuri ba a masallaci, domin masallaci ya cika maƙil da masu sallah a cikin wannan watan azumin Ramadan. Idan ka shigo masallaci sai ka ga mutane sai karatun Alƙur'ani, ga wani nan addu'a yake yana roƙon Allah, ga wani nan yana zamane yana ta istighfarin shi, ga kowa nan yana ta ƙoƙari. Hakan mata uwaye a gidajensu su ma suna nan, daga wadda take karatun Alƙur'ani sai wadda ita kuma tana nan tana istighfarin ta, sai wadda ta buɗe tasha tana nan tana sauraron malamai suna bayani akan hukumce-hukumcen watan azumi. Kaga kowa dai yana dagewa wajen aikin alkhairin a cikin wannan watan. Saboda me? Saboda an ɗaure shaidanu waɗanda suke hana mutane bin Allah. Shaidanun da suke hana mutane aikin alkhairi, wa'annan shaidanun an riga an ɗaure su, an riga an kulle su, ba za a sakin su ba kuma sai in an ce wannan watan azumi ya ƙare, ya ida, ya zo ƙarshe. Wani mai kira zai kira yake, ya baghil khairi aqbil, Ina kai wanda kake nufin alkhairi, ina mutumin da yake son alkhairi? Aqbil, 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 ka fuskanto, ka fuskanto, ga watan alkhairi nan ya zo, ga watan alkhairi nan ya zo maka. Kai mai sauraro na, kai ne wanda kake fatan alkhairi ko? Kullum kana fatan alkhairi, to ga watan alkhairi nan ya zo maka, ka fuskanto, ka fuskanto, ka fuskanto, ka yawaita aikin alkhairi. Ina kike ke hajiya wadda kike fatan alkhairi? Ina kike hajiya wadda kike kullum kina ta tunanin alkhairi? Ki fuskanto, ki fuskanto, ki zo, ki zo, ga watan alkhairi nan ya zo miki, ki yawaita aikin alkhairi, ki yawaita aikin alkhairi a cikin wa'annan kwanakin. Kwanaki ne na alkhairi, kwanaki ne na alkhairi. Ka fuskanto, ki fuskanto. Ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi sharri aqsur. Ina kuma kai kuma wanda kake nufin sharri, mutumin da yake nufin mummunan aiki, kai kuma ka daina wannan mummunan aiki, ka rage wannan sabon Allah, ka daina wannan aikin banza wanda kake yi, domin wannan wata ba wata ba ne ba na aikin sharri. Wannan wata wata ne na alkhairi, wata ne na aikin alkhairi, aiki na gari, aiki mai kyau, aiki wanda yake na ƙwarai. Walillahi utaqa'u minan nar wa dhalika fi kulli lailatin min Ramadan. A kowane dare na wannan watan azumin Ramadana, a kullum Allah yana da wa'yansu bayi daga cikin bayin shi. Allah zai kewa da wane da wane da wane da wance da wance da wance da wance, daga yau in an rubuta sunansu a cikin layin ɗiyan aljanna, an jera sunansu daga cikin jerin ɗiyan aljanna. Kowace rana ta Allah, yau in an ce in yau na Ramadana, in kowace rana ta Allah ana rubuta sunan bayin wa'yansu bayi daga cikin bayin Allah daga cikin sunan ɗiyan aljanna. Za a rubuta sunanka, a rubuta sunanki, a ce daga yau in wane ɗan aljanna ne, daga yau in wance ‘yar aljanna ce. Wa dhalika fi kulli laila. Wannan kuma in a kowane dare na watan azumi na Ramadana ake yin haka. Wane ba shi ba shiga wuta, wance ba ita ba shiga wuta ta jahannama, ba su ba za su ga wuta ba gobe kiyama. Su wane su ɗiyan aljanna ne, ba su ba shiga a cikin wuta. Wani alkhairi ya kai haka, ‘yan uwa? Don haka mu tausaya ma kanmu al'ummar musulmi. Wallahi duk mutumin da Allah ya nuna maka watan azumin Ramadanan ya zo ya isko ka kana raye, kana lafiya kalau, to wallahi wannan alama ce wadda take nuna Allah yana son ka da alkhairi, Allah yana ƙaunar ka. Da ke da kai da ku dukkan ku gaba ɗayan da kuke da kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokacin, da Allah ya nuna muku watan Ramadanan ya zo ya isko ku kuna raye, wallahi alama ce wadda take nuna Allah yana son ku da alkhairi, Allah yana ƙamnar ku, kuma Allah yana so ku samu gidan aljanna. To dan Allah ‘yan uwa, mu dage, kada mu bari a ce wannan watan azumin Ramadanan ya zo ya wuce ba tare da ba mun samu gafaran Allah, ba tare da ba mun samu yardan Allah. Duk wanda bai samu gafaran Allah ba a cikin wannan watan azumin Ramadanan, mutumin ya yi hasara, ya taɓe, ya taɓe, taɓe, ya taɓe, taɓewa wadda tafi kowace taɓewa girma. ‘Yan uwa, wannan shirin namu na yinin ku a Ramadana, to ya kamata a cikin wannan yinin namu ‘yan uwa, a cikin waɗannan kwanukan namu, mu dage wajen aikin alkhairi, mu dage a cikin aikin alkhairi, mu dage a ko da yaushe. Sallan farilla kar ta wuce ka a masallaci in kai namiji ne, in ke mace ce sallan farilla kar ta wuce ki baki ta ba a cikin lokacinta. Ki yi sallah a cikin lokaci, ka yi sallah a cikin lokaci. Mu yawaita aikin alkhairi, karatun alkur'ani da kuma sadaka da sadar da zumunta da kuma aikin wanda yake aiki na alkhairi, domin mu samu yardan Allah, mu samu gafaran Allah. Muna ga lokaci yayi, nan za mu rufe wannan shirin kuma sai in Allah ya sake maido mu kuma insha Allah ci gaba da wannan shirin namu. Muna roƙon Allah ya karɓa mana ibadunmu, ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya karɓi azuminmu da kuma ibadodinmu gaba ɗaya. Wannan tasha tamu ta Africa TV 3, Allah ya ƙara ma wannan tasha albarka, ma'aikatansu Allah ya biya su da alkhairi, ƙasashenmu na musulmi Allah ya zamna da mu lafiya, ya ruha mana asiri. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ramadan lale marhaban, haka mun kaso azumi ya zo muna dan muninka ibadodi. Ramadan,